One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Idanunsa a kansa ba ya ce, "Ai Asim shi za a tambaya, ni me na sani, banda sani kawai da aka yi na zo nan." Kalaman sun ba kowa haushi, sai dai ya za su yi. Kawu ya kalli Anisa ya ce, "Ke me ya faru?" Little kan fatan ta Allah ya sa ba Nafi ake nufi ba. Anisa ce cikin sanyin murya ta ce, "Yarinyar nan yar ƙauye ce ta nemi kawo min raini. Dan na sa ta aiki shine na mata faɗa akan ni ba sa'ar ta bace ba, shi kuma shine ya shigar mata ya wulaƙanta ni a gabanta." Momi ta kalli Ashraf, kawu ne ya ce, "Ashraf, me yasa ka wulaƙanta matarka akan tana nuna ma yarinya karama yar ƙauye laifinta?" Ashraf ya kalli Anisa sannan ya kalli kawu ya ce, "Wannan kuma ita ce take da amsar tambayar me yasa na bi bayan yarinyar." Momi ta kalle shi ta ce, "Ashraf, me yasa kai haka?" Bai amsa mata ba sai juya kansa da yayi. Ya sani sarai dama yarda za ta da duk abin da aka ce mata ta yi. Anisa ta kalle shi cikin takaici tana magana ta ce, "Yaya kai ne fa ka min faɗa a kanta?" Ashraf ya miƙe tsaye cikin takaici ya ce, "Faɗa? Ai ba na ji wanda na miki yau sunan shi faɗa. Sannan Umma ki mai da ƴarki kusa da ke, ba na jin ta san me ake nufi da aure da kuma darajar. Yana faman wallafe abinsa cikin zafin rai Asim ya miƙe ya sha gabansa ya ce, "Ce maka aka yi mun gama magana da za ka miƙe ka fita?" Ashraf ya kalle shi ya ce, "Me ya rage? Takardar ƙanwarka ko 'yan daban da ka turo ɗazu?" Asim ya kalli Ashraf cikin wani irin yanayi. Ashraf ya buga mai kafaɗa sannan ya gaba abinsa. Baƙin ciki ne ya cika Asim a zuciye ya wani irin ihu. An gama taro kowa zuciyarsa babu daɗi. Little ta shigo ɗaki a kwance ta hango Nafi riƙe da Alkur'ani a hannunta, ta shiga ta zauna kusa da ƙafarta. Nafi ta kai aya sannan ta kalle ta ta ce, "Kun gama?" Little ta ce, "A kanki ma aka yi taron." A tsorace Nafi ta tashi, ni kuma me na yi? Ta yi ɗan yaƙi cikin ta zayyano mata abin da ya faru. Nafi ta miƙe a zabure ta ce, "Haka suka ce? Wow, lalle na jinjina wa matar yaya," ta faɗa tare da tafa hannayenta. Little ta ɗan dariya ta ce, "Don waya Ashraf aka samu, Nafi ta koma ta zauna kusa da Ni fa gani nake yaya yana da zafi, amma baya iya wani abin ku zo ku gani." Little ta yi murmushi ta ce, "Nafi, ba ki san halin yaya ba ne. Yana da masifar zuciya, taurin kai, abu ɗaya ne yake hana shi jin komai a gidan nan." Da mamaki Nafi ta kalli Little ta ce, "Me kenan, Momi?" Little ta faɗa fuskar ta cike da damuwa. Sannan ta ci gaba, "Nafi, yau zan faɗa miki tarihin gidanmu." Da jin haka Nafi ta gyara zama cikin zumuɗi, tana son ta ji me ke faruwa. Kakan Ashraf wato Sale ya kasance mutumin wani ƙauye ne da ke garin Tsiga a ƙarƙashin jihar Jigawa. Ya taso cikin wahala kasancewar mahaifinsa ba shi da hali, sannan shi kaɗai ne namiji kuma babba a gun mahaifinsa. Wahala na rayuwa ya sha ta don mahaifinsa ba cikakken lafiya gare shi ba. Duk wani arzikin gona na iri idan ya samu akan ƙannensa da iyayensa yake tafiya. Hatta kayan da yake sawa sun je ne saboda tsabar wahala. Sam bai taɓa tunanin aure ba ganin nauyin da ke gabansa sun mai yawa. Har Allah ya kawo ƙanwar mahaifiyarsa, ita da ‘yarta suka zo hutu gidan. Tunda Sale ya ganta ya ji ya kamu da santa, sai dai ganin ita daga birni take ya sa ya ƙunshe abin da ke ransa. Fanna wanda take ‘yar ƙanwa ce ga mahaifiyar Sale a garin Maiduguri suke. Yarinya ce wacce ba ruwanta, tunda ta zo gidan ta lura Sale kaya ɗaya yake maimaitawa. Ta kula sam baya zama, kullum aiki yake yi. Ranar ya zo fita ta ɗau mayafinta ta ce za ta raka shi. Ba musu suka fita tare. Wannan fitar ita ce mafarin soyayya mai ƙarfi da ta ƙullu a tsakaninsu. Iyayenta sun yi takaici sun kuma so hana ta wannan auren ganin ba komai Sale ke da shi ba. Fanna ta dage wanda hakan ya kai su ga yin aure. Nan aka gyara mata ɓangare a nan cikin gida aka mata jere. Shekarar su ɗaya da aure Allah ya azurta su ɗa namiji, sai dai tana haifansa Allah ya karɓi ranta. Aka sa ma yaron Abbas. Sale ya yi kuka, sam rayuwarsa ta canza. Kullum yana tare da ɗansa, ko gona zai je haka yake ɗaukansa su tafi. Gulmar da ake a ƙauye ne ya sa mahaifinsa ya ɗaura masa aure da Ruma, 'yar gidan babban wansu. Ruma na son Sale sosai, sai dai shi ɗansa ne kawai a ransa. Wanda hakan ne ya sa Ruma ta ɗau soyayya ita ma ta sa ma Abbas. Ganin yadda take son ɗansa ne ya sa shi ma ya fara kula ta. Har Allah ya bata ciki ta haifi namiji, ita ma shi ne aka sa mai suna Mansur. Sun taso cikin kulawar iyaye.
Sai dai kowa ya san yadda Sale yake ma Abbas, wanda sam baya iya ɓoye hakan ko da kuwa a gaban waye. Abbas na shekara 8, shi kuma Mansur na shekara 5 Allah ya ma Sale rasuwa. Wannan mutuwa ko ta girgiza kowa. Iyayen Fanna suka zo akan a basu Abbas ya zauna a gunsu. Sai dai Abbas ya tubure akan ba za a raba shi da ƙaninsa ba. Hakan ne dole suka haɗa da Mansur suka tafi Maiduguri. A can kuwa kowa ya fi nuna kulawa da damuwarsa akan Abbas, dan yana isa garin aka sa shi a makaranta. Abbas na ƙoƙarin ganin duk abin da aka yi mai a mawa Mansur, sai dai duk yanda ya so abu ya faskara. Makarantar kuɗi aka sanya shi, aka sa Mansur kuma a na gwamnati. Sannan kafin a sai ma Mansur kaya ɗaya, to Abbas ya samu guda biyar, dan ƴan uwa ma aiko masa suke yi. Wani sa'in haka zai ɗau sabon kayansa ya ba ƙanin nasa. Haka suka taso cikin wannan rayuwa. Mansur yana tsananin kishin ƙauna da Abbas yake samu. Haka har Abbas ya gama karatunsa ya miƙe na Kano. Mansur kuma yana ajin ɗaya. Mansur tun yana bai ba ya fara son wata yarinya wacce aka ma mahaifanta transfer daga Kano zuwa Maiduguri. Yana tsananin son ta, sai dai ganin yarinyar ba ta kowa ba ya sa ya kasa sanar mata. Har shi ma ya gama sakandare ya fara canji da ke nan garin Maiduguri. A kullum ya taso daga makaranta sai ya biya mata abu ne da yarinyar wato Ruma. Haka zai ta bin bayansa har sai sun je gida ba tare da sani ba. Kwatsam wani mako Abbas ya je gida, lokacin yana ko ya ga Ruma ba tare da gwadawa ba ya je gidansu ya sanar da yarinyar. Cikin sa'a ta amsa masa. Bai sanar da kowa ba saboda Ruma ta ce ba ta so a sani saboda mahaifinta ya ce karatu kawai yake so. Soyayya mai daɗin gaske ce ta shiga tsakanin masoyan guda biyu. A lokacin duk Abbas bai sanar da Mansur akwai wacce yake so. Ni ma Mansur ɗin cikin sauƙi ta ware murmushi ya ce, "Ni ce nake so." Abbas ya yi dariya sannan ya ce, "Ƙanina, ai yanzu da zafi-zafi kake mijin aure. Kar ka kuskura ka jinkirta soyayyarka kar a maka cikin siɗe babu gindi." Wannan kalamai na yayansa sun ƙarfafa masa gwiwa. Bayan Abbas ya bar gida, Mansur ya bugi ƙirji ya je gidan su Ruma. Sun gaisa kafin cikin fara'a ya fara kwararo mata abin da ke ransa, ta katse shi da cewa, "Mansur ko ƙanin Abbas?" Mansur ya washe baki ya ce, "Ni ne." Ruma ta ɗan yi ƙasa da kai sannan ta ce, "Ai ko ne?" Kin yi murmushi? Mansur ya ce, "A'a." Ta ɗago sannan ta ce, "Ba wani ne, ya ce ba zai faɗa wa kowa muna soyayya ba, amma wai ba zai min alƙawarin soyayya ba, sai ki gani." Gaban kin san yaya ai, ta yi murmushi ta ce, "Yana son ka da yawa, komai sai ya ambace ka." Mansur kan ji kafafunsa suna neman kasa ɗaukansa. Hakan ya sa ya ce mata kansa na ciwo zai tafi. Mansur ya rame matuƙa, sam karatun ma ya kasa yinsa. A lokacin ne Abbas ya gama nashi karatun. Ya ma Mansur faɗa sosai ganin takardunsa babu abin arziki. Duk yanda ya akan ya sanar da shi matsalarsa ya ƙiya. Hakan ya sa ya zauna a kansa yake koya mai karatu. Sai dai abin mamaki, ya kula yanzu sam Mansur baya yarda su yi wata magana mai tsawo. Hankalin Abbas ya tashi yana tsakiyan wannan kangi. Mahaifin Ruma aka mai da shi Kano, sannan mahaifinta ya ce ta fito da mijin da za ta aura. Ruma kan kai tsaye ta gabatar da Abbas. Nan aka kai kuɗi tare da sa rana. Little ta yi ajiyar zuciya tare da kallon Nafi wacce ta yi shiru tana sauraron ta, ta ce, "Kin san su waye mutanen nan guda uku?" Nafi ta ce, "Abbas mahaifin yaya, Mansur kuma abbanki ko?" Little ta ɗaga kai sannan ta ce, "Ruma fa?" Idanu Nafi ta zaro cikin shakkun abin da ya zo a ranta ta ce, "Don't tell me." Kai Little ta ɗaga ta ce, "Yes, Momi ce." Nafi ta zaro ido sosai cikin mamaki. Little ta yi yaƙe sannan ta ce, "Wannan shine mafarin komai da ke faruwa a cikin gidan nan." Nafi kam baki ta saki tana mamakin wannan sarƙaƙƙiya. Little ta nisa sannan ta ci gaba. Mansur ya shiga wani yanayi ganin ana ta shirye-shiryen auren yayansa da budurwar da yake masifar so. Sam ya daina zama a gida, wanda hakan ya tada hankalin yayansa. Abbas duk abin duniya ya dame shi ganin kaninsa a wannan hali. Ana saura wata ɗaya biki, mahaifin Ruma ya nemar ma Abbas aiki a wani kamfani na Food Limited. Dan takardun Abbas sun yi kyau sosai. Kamfani ne babba wadda ake ji da shi ba ma garin kaɗai ba, har ƙasa baki ɗaya.
Kowa ya yi murna sosai da wannan al'amari, sai dai wanda ake yi domin sa san baya farin ciki. An tsaida akan cewa bayan aure da sati 3 zai fara zuwa aiki a nan garin Kano. Saura sati 2 biki, Mansur ya shirya ba da sanin kowa ba ya tafi Kano. Adireshin ɗin Ruma da ya amsa a gun wata ƙawarta ya biya je gidan. Ruma kam lokacin ta dawo kenan daga amso ɗinkunanta na biki. Ta gan shi tsaye a bakin gate. Fara'ar ta ce ta ƙaru, ta ƙaraso inda yake, ta ce, "Mansur, yau kai ne a garin namu?" Idanu ya ƙura mata, gani yayi ta ƙara wani kyau, ji yayi santa na ƙara ratsa shi. Ita ta katse shi da cewa, "Mu shiga ciki mana." Kai ya girgiza alamar a'a. Rai ta ɗan haɗe ta ce, "Na ɗauka mun zama ɗaya." Sun shiga, ya fara kallon tangameman gidansu. Lalle yaya ya cuce shi, ya ƙwace mai Ruma, sannan an ba shi aiki, ga iyayenta masu kuɗi sosai. Auren da yake fata kenan. Falon baƙi ta kai shi, sannan ta shiga gida ta haɗo mai abinci da drinks. Fita ta ta bar shi ya ci abinci kafin nan ta koma. Suka sake gaisawa, sannan ta ce, "Ɗan lelen Abbas, ya akai?" Mansur ya sadda kansa ƙasa tare da ɗagowa a marairaice ce, "Ruma." Yanda ya kira sunanta ya sa jikinta ya sanyi. Cikin tsoro ta ce, "Ba dai wani abin ne ya samu Abbas ba?" Kai Mansur ya jijjiga alamar a'a. Ta ajiyar zuciya sannan ta ce, "Kai ne ka tsorata ni, Mansur." Ya ɗan yi yaƙi sannan ya ce, "Wata magana." Katse shi ta sake yi da cewa, "Ka san Mansur, ni in na tashi da kai zan yi kishi ba." Cikin rashin fahimta ya ce, "Na me fa?" Ta ɗan rangwabo kai ta ce, "Yanda yayanka yake son ka mana. Shi fa babban burin shi shine ya ga ya samu aiki, ya fara kula da karatunka da kansa, sannan ya ga duk wani abu da kake so a duniya ya maka shi." Mansur jikinsa ya ɗan sanyi, ci da kansa. Mansur ya yi shiru. Ruma ta ce, "Ya akai bai faɗa min za ka zo ba?" Kallon ta yayi da sauri ya ce, "Shi fa bai san na zo nan ba." "Why?" ta faɗa cikin mamaki. Ya ƙara gyara murya ya ce, "Garin na shigo shine na ga bari na zo mu gaisa, dan bana ji za mu haɗu a bikinku." Bata gamsu ba, sai dai da alama baya son faɗin gaskiyan abin da ya kawo shi ne. Murmushi ta yi sannan ta mai alama ta riƙe bakinta da cewa, "Ni ma ba zan faɗa mai ba." Ya yi murmushi jiki a sanye ya miƙe zai tafi. Ya kalle ta ya ce, "Me kike so game da yaya?" Ta yi dariya sannan ta ce, "Mutum ne mai mutunta na gaba da shi, yana da ilimi, ga addini, ga shi bashi da ƙyashi." Shiru ya yi, a zahiri gaskiya ta faɗa, ya san kuma yaya ya fi shi da komai. Ya saki yaƙe ya ce, "Allah ya baku zaman lafiya." Da sauri ta ce, "Amin." Ya fito jiki a sanyaye. Yayan Ruma shine ya nemo musu gida na haya a nan garin Kano, dan sam Abbas ya ƙi yadda akan ya zauna a ɗaya daga cikin gidan mahaifinsa ko na yayan nata. Ranar ɗaurin aure da sassafe Mansur ya bar garin Maiduguri ya shiga motar Jigawa. Tunda Abbas ya tashi ya gaba ɗan uwansa, ya shiga wani yanayi, nan ya bazama neman sa, sai dai san babu labari. Ga duk wayoyinsa a kashe. Har lokacin na ɗaurin aure yayi, Abbas bai dawo ba. Nan shi ma aka shiga neman sa, zuwa tasha aka rinka yi. A can aka gan shi duk ya rikice yana neman ƙaninsa. Da ƙyar aka samu aka maida shi, aka shirya shi, aka wuce da shi gun ɗaurin aure. An ɗaura aure, sai dai ko jira bai yi ba a yi gaishe-gaishe da shi ya fita. Wannan abu ya ba iyayen Ruma haushi. A Maiduguri aka ɗaura auren gidan yayan babanta, dan dama mahaifinta ne kawai a Kano da iyalansa. Mansur kam ya isa kila, sai dai ya yi da na sani. Babu inda zai zauna, kakanninsa sun rasu, mahaifiyarsa kuma tana aure a wani gida tare da yaranta. To jama'a, duka-duka yau ma a nan za mu dakata a cikin shirin, sai idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.